Allah masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun da ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda shirin ya karɓi bakoncin wato Mansur Waziri Kwantagora, wanda yake dan kasuwa kuma dan siyasa kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Kamu da dawowa.
Ranka dai ne, muna maka barka da shigowa.
Na barka da Abdul Fattah,
To alhamdulillah,
Barka da zuwa.
barka Malama Fatima.
kwanan nan Kaftan sun matsa maka sosai, muna godiya da lokacin da kake ba mu. To alhamdulillah, daga cikin jaridun labaran da jaridu suka wallafa a wannan safiya, bari mu dubi wato a abin da wasu sun ɗauke shi abin mamaki, wasu kuma sun ɗauke abin kawai sun saki baki suna kallon ya labarin yake, inda tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya garzaya kotu domin kalubalantar DSS na tsare shi. Ko me zaka iya cewa akan haka, lura da irin ababen da suka faru akan Emefiele da kuma wasu zarge-zarge bayan ma an kama shi da wasu zarge-zarge da suka biyo baya, da kuma abin da 'yan Najeriya suke tofa albarkacin bakin su na irin tsanani da kuncin rayuwa da ya jefa cikin ƙasar da kuma tattalin arziki a lokacin da yake riƙe da wannan mukami?
A jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙoshin lafiya. A Malam Abdul Fattah, Malama Fatima, a ƙasa irin ta Najeriya da abin da ka ji ya faru kada kai mamaki da shi daga ɓangaren masu zartarwa, mahukunta da kuma masu yin dokoki da kuma ɓangaren mu talakawan Najeriya. Domin Najeriya ƙasa ce wadda a baya na faɗa muku babu wata ƙasa da ɗan adam zai iya je a matsayin shi na ɗan Najeriya ya ji daɗin zama ƙasan nan fiye da Najeriya. Domin a Najeriya ne ake yi wa mutane sakin talala, kowa kamar zai iya yin abin da ya yi ga dama, ko kowa zai iya yin abin da ya ji ya gamshe shi. Ita dokan ma baka da la'akari da akwai ta ko babu ita, domin mutane suna ganin kamar dokan da hukunci wasu suna zargin kamar ta kuɗi ce, kowa zai iya sayanta. To alal hakikanin gaskiya duka dai ba za mu kauce ma duba da ta wani irin hanyoyi da kuma menene doka ya ce wurin kama shi da kuma wurin tsare shin ba. Domin idan ya je kotu a matsayinsa na wanda mutane suke ganin ana zarginsa, yana da wannan 'yanci din da zai iya zuwa kotu. Ta iya yiwuwa a wasu ko kuma wani daga cikin 'yancin da doka ya bashi a kundin tsarin mulkin Najeriya an saba ma wasu ko kuma an taka ka'idan wasu a kan shi. Shi ne ake magana kamar human right violation. To in aka samu waɗannan abubuwa ɗin zai iya kai ƙara kotu domin a bi mashi kadi, kana a zo a dubi shi kuma ta ɓangaren shi abin da ake tuhumansa da su, ya aikata su ko bai aikata su ba. Domin dokan Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya ne yake cewa duka wanda ake zargi ko kuma wanda ake ganin kamar ya aikata laifi, to a idon doka ba mai laifi ba ne har sai an gudanar da shi gaban kotu, an yi bincike, an kuma kama shi da wannan laifi, an kuma hukunta shi. A nan ne ya kasance wanda ya aikata wannan laifi din. Amma kamin a yi haka a matsayin wanda ake zargin sa yake.
Na'am.
To idan ka duba ta iya yiwuwa, duk da ban san dalilan shi na zuwa kotun ba, zai iya kila ya kalubalance su na kila wurin kama shi da wurin tsare shi ba a bi ka'idan da doka ko kuma ka'idan da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar na a yi ma wanda ake zargi a kansa ko kuma na a tsare wanda ake zargi ba.
Eh.
Ta iya yiwuwa su DSS din ne sun je sun aje shi ba tare da gurfanar da shi a gaban kotu ba, wanda yake tsarin kundin mulkin Najeriya ya ce duk wanda kake zargi, to idan ka kama shi baka da daman da zaka riƙe shi na wuce tsawon awa 24, kwana ɗaya kenan, to
Ka gurfanar da shi.
Na'am.
zaka gurfanar da shi ne a gaban kotu, kotu ta fara sauraron karan nan. Ya rage kotu, idan ya je kotu akwai laifuka da suka shafi za a iya ba da beli, akwai laifuka da suka shafi wanda ba a iya ba da beli. To sai a duba a gani laifin da ake zarginsa da shi laifi ne wanda za a iya ba da beli din shi. Idan ma laifi ne wanda za a iya ba da beli din shi, ya cika sharuɗan da za a ba da beli din, ita kotu za ta duba ta gani in ya cika sharuɗan da za a ba da beli, za a bashi beli, a yi ta kuma sauraron ƙara. Ranar duk da za a saurari ƙaran, Zai je gaban kotu ko kuma lauyoyin shi za su je gaban kotu. To kaga waɗannan suna iya zama kaɗan daga cikin hujjojin shi, duk da ni ban sani ba,
Mm.
Na'am.
amma dai sanin kaɗan daga cikin kundin tsarin mulkin Najeriya shi yasa nake iya bayani akan haka na cewa ta iya yiwa kaɗan daga cikin dalilansa kenan na zuwa kotu.
Shi ya ma yi magana cewar batun jin daɗi sa ne da walwalansa na tsare shi da aka yi na wannan har ya kawo iya tsawon wannan lokaci.
To tsawon wannan lokaci kaga gaskiya ne, saboda idan hukumar DSS ko kuma hukumar 'yan sanda za ta yi haka, akwai abin da ake kira a me yake da suna detention warrant da za a iya aje a obtaining daga wurin kotu, a je a karɓa daga wurin kotu.
Na'am.
Kotu ne za ta ba su dama na cewa su ci gaba da tsare shi.
Su ci gaba da tsare shi.
Idan ba a je an yi haka ba a gaban kotu aka ɗauko, ko kuma ba a kai shi a gaban kotu ba don a tuhume shi, to yana da 'yanci a kundin tsarin mulkin Najeriya da
Mm.
Na'am.
zai iya shigar da ƙara na cewa an taka ko kuma an tauye wasu daga cikin 'yanci nashi da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada cewa a matsayin shi na ɗan Najeriya ya kamata a ce ya kasance tare da waɗannan 'yanci ɗin nashi.
Mm.
Na baya ga labarin shi Emefiele, mu kalli wato canje-canjen da shi wato a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi kafin tafiyarsa ƙasar Faransa, inda ya ɗauko hukumar nan ta jin daɗin alhazai na ƙasa tare da hukumar ba da agaji wato NEMA, ya tattara su duka ya mai da su ofishin wato mataimaki.
Na'am.
Lura da irin ayyukansu waɗannan hukumomi da kuma irin ababen zarge-zargen da aka ringa yi a baya, irin badakala da aka yi musamman wato a masu shirya tafiye-tafiye na yawon shakata da kuma jin daɗin masu yawon buɗe ido, sun yi ta ƙorafi dangane da wasu shugabanni da suka wuce a wannan hukumomi ɗin na musamman ita wato ma'aikatan ta haji da dai makamantansu. Ya kake kallon wannan a iya cewa mai da shi ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa maimakon da ita hukumar a nan ta ba da agaji tana ƙarƙashin ma'aikatar ba da agaji ne, wato ƙarƙashin minista na ba da agaji da tallafi? Menene ra'ayinka?
Ai akwai hukumomi da dama wayanda ke tsayawa ƙarƙashin jagoranci ko ƙarƙashin kulawan mataimakin shugaban ƙasa.
Na'am.
Abinda dai ake so a duba, kana mana bayani ko kuma kana so masu kallo da sauraron su fahimci irin muhimmancin waɗannan ma'aikatun da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da ke zuwa da kuma shi karan kanshi mataimakin shugaban ƙasa da irin ayyukan da ke ƙarƙashin ofishinsa.
Na'am. Ofishinsa.
To abinda ni na zo na fahimta na ɗan ƙaramin lokaci ne wanda ko ina ana iya yin haka.
Mm.
Ai lura ne shine ake kira a yayi overseeing,
Na'am.
Mm.
lura da wurin ne zai ci gaba da yi kamin a zo a inda ke da minista a naɗa minista, inda ke da ciyaman ko DG ko kuma wani MD haka, kamin a zo a naɗa a yi waɗannan naɗe-naɗe ɗin.
Ya sanya ido.
So wannan ina ganin ba kuskure ba ne, na ɗan ƙaramin lokaci ne. Akwai lokacin da shi ma ba zai bari a kai ba ko a wuce wannan wurin. Mataimakin shugaban ƙasa na kula da waɗannan ɓangarori ko kuma waɗannan hukumomi ɗin da aka aza a ƙarƙashinsa,
Mm.
Na'am.
saboda ayyukan ta iya yiwa ya mashi yawa, kuma inda ake so a kai ko kuma hannu inda ake so hannu ya kai ko ido da baki akan al'umma ba zai iya samuwa ba, saboda ayyukan da ke ƙarƙashin ofishin shi shugaban ƙasa ɗin ayyuka ne waɗanda suna da muhimmanci matuƙan gaske. Tun da kaga yanzu in ka duba a kula da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, wannan hukuma ɗin ko kuma wannan bagiran na gwamnati dama yana ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa ne. To in kawai abin da aka bar shi da shi kenan, ai akwai aiki, saboda tattalin arzikin ƙasan ya riga ya tagayyara, ana biɗan yanzu ne a numfashin tattalin arzikin ƙasan ma ɗaya ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya ne yake yi.
Mm.
Na'am.
So muna ƙoƙari, ana ƙoƙari ne a ga yadda za a yi a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ɗin, kuma wannan mataimakin shugaban ƙasa ɗin shi ke kula ko kuma shi ke jagorantan mutanen da aka naɗa aka ba su alhakin wannan aiki ɗin.
Mm.
Akwai wani rahoto da yake cewa sama da likitocin Najeriya 6,000 ne suka koma ƙasar Birtaniya.
Na'am.
Idan muka duba wato ƙungiyar kwalejojin koyar da likitoci na duniya gabaki ɗaya wanda aka sani da ICSNS, ta ce ƙasa ta yi asara akalla likitoci 6,220 daga ƙasar Birtaniya a cikin shekaru 6 da suka gabata. A cewar kwalejin, hakan ya 'yan Najeriya sama da miliyan 40 ke da wuya su ga likita saboda yawan majinyata da ke buƙatar ganin likitoci ta ƙaru matuƙa. Shugaban kwalejin Farfesa Akinnewa Esen, babban sakataren Farfesa Loki Onota, cikin wata sanarwar da suka fitar a ƙarshen taron shekara-shekara na kwalejin na taron kimiyya na karo shekara na 56 da suka yi, Idan ka kalli buƙatuwar da kuma yadda ita wannan sabuwar gwamnati ta ba da daman cewar ɗalibai za su iya ranta, gwamnati za ta iya ranta musu kuɗi su je su yi karatu. Shin kana ganin cewar wancan abun zai magance rasa likitocin da Najeriya suke yi, duk da ma dai ga ƙorafe-ƙorafen al'umma na ganin cewa akwai kusan mutum miliyan 40 da suke buƙatan ganin likita, babu irin waɗannan?
To, idan muka duba da kyau, su shi maganan aikin likita ma a Najeriya aiki ne da ya kamata ce ita gwamnati ta ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mm.
Ƙwarai matukan. Kwanakin baya sai ki ji ana cewa wannan hukumomi za su je yajin aiki, wannan hukumomi za su je yajin aiki, ma'aikatan hukumar ma'aikatan lafiya su ma za su je yajin aiki. Abdulfatah, Malama Fatima, ina gaya mana gaskiya.
Mm.
Idan muka duba da kyau, idan akwai wani ɓangare da bai kamata a ce an yi wasa da shi ba a ƙasar nan, to hukumar kiwon lafiya ta ƙasa tana ɗaya daga ciki.
Gaskiya.
To amma aka wayi gari hukumar aikin lafiya gashi yanzu ga ana ruwaitowa a malaman asibiti mutum 6,000 ke duba.
Tun 6,221.
To idan aka duba aka yi la'akari, to ai ma yana ana iya ce ma ba kowa kenan ma da zai rage ƙasan.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Mm.
Kuma koma baya ne a wurin kiwon lafiya ma mutanen Najeriya idan irin waɗanga abubuwa yana faruwa. Waɗanda ma za su saura a asibitocin gwamnati suna ayyukan, ba za su yi ayyukan kamar yadda ya kamata a ce su yi ba. Kuma bari ka ji, ban san ko mutane sun gane wannan ba.
Mm.
Duk wani babban likita da ke asibitin gwamnati, za ki je ki cimma yana da asibitin kansa.
Na kansa ƙwarai. Mm.
Suna da yawa.
Akwai lokacin da idan ka je asibiti kana biɗan a kula da mara lafiyanka, nasu za su tura ka.
Nasu za su tura ka.
Ko kuma ma idan ma suna ba, idan ka je zaka in ka buga masa waya sai ya ce, a ai bana nan, bana General Hospital, ka same ni asibitin kaza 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 kaza.
Ka gan shi a can. Mm. Mm.
So ire-iren waɗannan abubuwa ɗin ya kamata ne ita karan kanta gwamnati ta tsaya ta yi duba.
Mm.
Idan za a yi inganta wannan ɓangare na kiwon lafiya, to daga malaman a rinka ɗaukan malamai a kowane lokaci, a kuma rinka ba ma waɗanda ke ciki suna ba da agajin, a rinka ba su training, ana training da ɗinsu, ana kuma ƙara training ɗinsu.
Mm.
Su karan kansu waɗannan malaman asibiti nake gaya maki manyan, idan kika je kika duba za su suna da nasu asibiti tasu ta kansu.
Na'am.
Mm.
Ba za ka je ka cimma ƙwararrun malaman asibiti a asibitin ba, waɗanda suka je suka yi BSc, waɗanda suka je suka karanta medicine ɗin, ba za ka tarar da ire-iren waɗannan ba.
Mm.
Kun san dalili? Domin ba sa iya biyan ire-iren waɗannan malaman asibitin a cikin asibiti.
Na'am.
Sai dai ka je ka tarar da waɗanda suka yi community health, waɗanda suka yi health technology a ƙananan makarantun koyar da kiwon lafiyar nan.
Mm. Kiwon lafiya haka.
Domin shi wanda ya je jami'a ya yi BSc, ya je jami'a ya karanta pharmacy da sauransu, dole akwai wani target da kai ka sani ko da gwamnati za ta ɗauke shi, akwai wani albashi da yake cewa idan bai kai nan ba zai iya maka aikin ba.
Mm.
Mhm.
To duka ɓangarorin guda biyu mu muna cikin muna kusa da waɗanda ke da irin waɗannan abin ga mun sanya suke yi. To gwamnati ne ya kamata ta fito da wani tsari.
Mm.
Na'am.
Mm.
Idan ma kai mai asibiti, idan ma kai malamin asibiti babba, ka kai matakin me suke kira abin nan ne, PMO ne ko, za ka iya zuwa ka je ka buɗe asibitinka.
Mm.
To ya kamata ne a ce ita karan kanta gwamnati ta san dalili ko kuma ta sa maka wasu sharuɗa a can kuma inda ka buɗe ɗin, duk da naka na kanka ne, ya kamata a ce akwai dokoki da suke kula da wasu irin malaman asibiti ne ka ɗauka. So da yawa wani ɗan adam zai je asibiti, a asibiti ne ake ƙarasa shi, duk da mutuwa ta Allah ce, amma asibiti ake ƙarasa shi.
Mm.
Wannan kowa ya san da wannan, kama daga rashin kulawa, kama daga ba da agajin na gaugawa, kama daga rashin ƙwarewa.
Ko rashin ƙwarewar aiki. Mm.
Ya akwai rashin kulawa, shine bature yake kira negligence kenan ko?
Mm. Haka.
Mm.
Ko ba haka yake ba?
Haka ne.
Na'am.
Akwai rashin ƙwarewa din, incompetence kenan, ko ba haka yake ba?
Mm.
Sannan kuma akwai rashin kasancewa a lokaci ma da kuke da za ku ba mutane din a asibitin babu shi.
Mm.
So a duka waɗannan in kika je a ƙasashen waje, waɗanga abubuwan doka ne ya yarda da su. Idan aka kama mutum ɗaya daga ciki a cikin malaman asibiti ko a wannan asibiti ɗin, patient mara lafiya ya mutu sakamakon ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku da na karanto muku, dole sai an gurfanar da ita wannan asibiti ɗin ko kuma shugaba ko kuma waɗanda ke duty a wannan ranar na wannan ɓangare na wannan ɗakin da wannan mara lafiya ya mutu.
Mm.
Amma mu na Najeriya, a ƙasashen Turai suna yi.
Amma ai ba a yi yanzu. Mm.
In aka yi haka sai ka ji an ce mutum dama su Yahudawa ne, ba su yarda da Allah ba. Ka fahimci wannan abubuwan.
Na'am.
To akwai abubuwan da idan mu ma muna kula da su, Mu da muka yarda da Allah ɗin, muka yarda Allah ke kashewa, Allah ke rayawa.
Ke rayawa.
Mm.
To rashin kulawa da sakaci da rashin ba da lokaci da malaman wasu daga cikin malaman asibiti suke yi, za su bari saboda suna ganin ana hukunta wanda ya haka na don ya zama izina ga waɗanda ke da tunanin yin waɗannan abubuwa ɗin.
Ga sauran. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wannan shine.
To.
To baya ga wannan, mu kalli turka-turkan siyasa, inda a zuwa yanzu dai ababe kusan za a iya cewa abubuwa sun riga sun lafa, wanda zuwa yanzu ya kalli kamun ludayin ita wannan gwamnati tun daga mataki na ƙasa zuwa wasu jihohi.
Gaskiya muna iya mu ce alamu na nuna samun nasara, alamu kuma na nuna sanin abubuwan halin da al'umma suke ciki ya bayyana.
Mm. Na'am.
Kuma muna iya mu ce kamun luddayin an riƙe shi da kyau, ba a yi kamun luddayi da zai iya zamewa a cikin shi kokon hura ha aji ana lalabiya ina ya faɗa ba.
Mm. Mm.
So muna kyautata zato, muna kuma yi masu fatan alkhairi, domin ita wannan gwamnati idan ka duba, gwamnati ne wadda ta zo al'umma babban abin da suka rinjaya a kai shine addu'a.
Mm.
Saɓanin gwamnatin da ta shuɗe, mutane da gwamnatin da ta shuɗe za ta zo, mafi yawan mutanen al'umman Najeriya talakawa ba su bar ma Allah zaɓi ba, sun bar wa kansu zaɓi ne, da kuma zaɓin ya samu sai aka yi ta nuna za a iya, za a iya, za a iya.
Na'am.
To wannan gwamnati idan ka duba da kyau, da masu zaɓe da waɗanda ake zaɓe, yin fatan alkhairi da kuma roƙon Allah ya tabbatar da alkhairi ya fi yawa bisa ga za mu iya, bisa ga kuma za su iya muna.
Gaskiya.
Mm.
To kaga wannan shi ma yana ɗaya daga cikin dalili da muke kyautata zato wannan gwamnati daga matakin jiha zuwa matakin tarayya, insha Allahu za a samu sauƙi, za a kuma samu abin da ake nema. Kiran mu dai ga al'umma ga baki ɗaya, kamar yadda ka ce an riga an gama siyasa, yanzu mulki ake yi.
Mm.
Mulkin nan kuma idan aka yi nasara, da ɗan jam'iyyar nan da ɗan jam'iyyar can duk za su ji daɗin nasarar da aka yi. Idan kuma ba a yi nasara ba, da ɗan jam'iyyar nan da ɗan jam'iyyar can duk jikinsu zai gaya musu.
Mm.
To kiran da muke ma al'umman ƙasar Najeriya, duk jam'iyyar da kake, duk jam'iyyar da ka ba ma goyon baya a zaɓen da ya gabata, duk kuma wanda ka iya ba ma goyon baya a zaɓen da ya gabata, to mu yi haƙuri mu zo mu ci gaba da yi masu fatan alkhairi, mu kuma taya su da addu'a.
Mm.
Inda kuma za mu ba da tamu gudunmawa don ganin an yi nasara, mu bayat. Ko a cikin gidanka kake akwai gudunmawar da zaka ba ma gwamnati, domin in kullum addu'a kake ma gwamnati, ka ba ta gudunmawa, kuma Allah zai iya karɓan addu'anka gwamnatin ta yi nasara.
Na'am.
Ƙwarai.
Amma wasu suna tare da cewar ita wannan sabuwar gwamnati ɗin da alamu za ta fi da wasu tsofaffin ministoci na tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Menene ra'ayinka? Kana ganin cewar za a iya tafiya tare da su ko kuma dai a yi wani sabon zubin ɗin kawai a tafi haka?
To gaskiya ni ra'ayina, idan ma iyawa ne suka yi ko idan kyautatawa ne suka yi, akwai wa'anda in aka gwada su za su fi su iyawa ko za su fi su kyautatawa.
Mm.
Shugabanci har kullum yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Najeriya ɗin ci gaban da ake tsammani a ce tana da shi bata same shi ba.
Mm. Na'am.
Domin ana recycling ɗin leaders ne. Me recycling? Ana maimaita shugabanni ne, ana juyawa ne.
Ana guri ɗaya, ana ta juya.
Wanda akwai yanzu gaba wanda shekara kusan 18 ko 20 yana cikin tsarin mulkin Najeriya a
Ƙwarai
Akwai 20.
ɓangaren zartarwa, a fiye da haka.
har fi ma.
To menene dalilin yin haka? Akwai waɗanda in aka ba su dama su ma za su iya yin abin da waɗancan ba su abin nan ba, ba su yi ba.
Mm. Mm.
Mm.
Ana cewa idan babu ɗan koyo gwani zai ji kunya,
Ƙwarai.
Ƙwarai,
ko ba haka yake ba?
Mm.
Ai babu ɗan koyo gwani sai a baka da iyawanka kai kaɗai, baka koya ma kowa ba, to dole ka ji kunya.
ƙwarai da gaske. Shikenan lallai.
So abin da ake nufi a nan, tunda har akwai ɗan koyo, to
Mm.
Mm.
gwani ya kamata ne ɗan koyo ya zaburo, ya tunanin ya iya ko ya tunanin zai iya, to ya bashi dama.
Na'am.
Akwai abin da shugabannin da suke ko waɗanda suka gama da ake ƙoƙarin a rinka mai da su, da in aka kawo ire-irenka, aka kawo ire-ire na, aka kawo ire-iren Fatima, akwai abin da Allah zai bamu na hikima da za mu iya yi wanda su ba su san da shi ba ko ba su iya yin shi ba. Kaga ya zama masu karatu, ya zama muna karatu, ya zama al'umma karatu gaba ɗaya.
Mm.
To amma kullum ana mai da shugabannin da suka gama jiya a ƙara dawo da su.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ni a nawa fahimta akwai kuskure a ciki, akwai kuma rashin adalci a ciki.
Na'am.
Mm.
Idan ana gwada wasu, arzikin zai yawaita, arzikin zai kuma zagaya ma wasu, saboda duk wanda aka ba da ko da salarin shi ne kawai ke taimakon mutane da shi, kaga Wasu mutanen da wancan ya taimaka jiya ba dai su kai ma kake taimako ba a yau, wasu ne,
Mm.
Sosai.
wasu fuskoki ne kake taimako.
Mm.
Ƙwarai da gaske.
To kaga hakan zai rage raɗaɗi, hakan zai sa arziki kuma ya yawaita, saboda shi arzikin ƙasa ɗin doka ne ma, doka ne, shine abin da ake kira equal wealth sharing.
Mm. Rabon zai kai kan kowa. Mm.
Mm.
Doka ne ma na kowane ɗan ƙasar Najeriya ya amfana da tattalin arzikin Najeriya.
Na'am, baya ga da wannan da shi kuma za mu je hutun rabin lokaci.
Mm.
Idan muka kalli tsarin da muke ciki zuwa yanzu, baya ga cire wato tallafin man fetur, wanda na san dai al'ummar Najeriya har yanzu mutane suna nan suna ji a jikinsu, tare da kuma ganin cewar gwamnati ta yi musu alkawarin gaba kaɗan wannan tallafi idan za a sanya shi a wani ɓangaren da za a ji daɗin sa. Ya zuwa yanzu kuma sai ana maganar cewar za a iya samun ƙarin wutar lantarki. Kuma idan ka dubi masana'antu da wasu ƙananan masana'antu wanda su ma sun durƙushe ɗin saboda rashin cikakken wutar lantarki, wanda wasu jihohin ma sun gagara samun waɗannan wuta. Me za ka iya cewa akan ƙarin wutar lantarki za a iya samun kaso 25?
To kaga kaman su ɓangaren zartarwa, shi ɓangaren shugaban ƙasa
Mm.
Mm.
sun ce al'ummar Najeriya su yi haƙuri da cire tallafin man fetur da aka yi.
Man fetur.
Cire tallafin man fetur da muka yi mun san yana da raɗaɗi, haka suke faɗa.
Mm.
Amma a yi haƙuri, akwai ɓangarorin da za a zo a inganta wanda raɗaɗin cire tallafin arzikin, cire tallafin man fetur da aka yi zai kasance ne al'umma kuma suna amfana da shi ta wani ɓangare.
Mm.
To idan an samu ƙarin wutar lantarki, aka kuma cire maka tallafin man fetur, aka inganta maka tsaro, aka gyara hanyoyi, maganan asibitocin nan da muka yi aka ƙara bunƙasa shi, harkar noma aka bunƙasa shi ya wadatu, raɗaɗin da zaka ji na cire tallafin man fetur da aka yi zai zo da sauƙi, saboda kaga dai abin da aka karɓa a gurinka an inganta ta wani ɓangare da shi ma yana taimaka mata ka rayuwa.
Na'am.
Idan man fetur ɗin nan a misali za a sha shi ₦20 lita, ₦20 lita a misali, amma ƙasan kaf gabaki ɗaya babu zaman lafiya, za ka koma cewa a koma shan litan man fetur ₦1,000 amma a zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske.
To idan za a samu wannan abubuwan sakamakon zara wannan tallafin man fetur da aka yi, mu al'ummar Najeriya muna maraba da haka.
Mm.
Na'am.
Idan za a inganta maka tsaro, ka je duk inda za ka je a kowane irin lokaci ba tare da fargaba ba.
Mm.
Mm.
Idan za a ƙara maka ƙarfin wuta, kayan abinci su sauka, hanyoyi na tafiya ka bi su lafiya ƙalau, ka fahimta,
Kayan abinci su sauka. Mm. Mm. Mm.
Na'am.
harkar noma a bunƙasa shi, harkar lafiya a bunƙasa shi, wannan cire tallafin man fetur da aka yi ba zai zama wani damuwa ba,
Harkar lafiya, harkar ilimi bai zai zama wani abu ba. Gaskiya
Mm.
saboda akwai wata hanya da za ka iya samun wannan arzikin da za ka iya kaje ka sha mai ɗin ba tare da ka ji raɗaɗin.
ake amfana.
Akwai ƙasashen da ake shan litan mai ₦1,000, 1,000 da wani abu, amma me in ka duba harkokin me yake da suna tattalin arzikin ƙasan, bunƙasa rayuwa da kuma tsaro da kuma kare lafiyoyi da dukiyoyin al'umma da kuma kula da lafiyansu idan sun je asibiti da kuma makarantunsu, za ka je ka cimma lafiya kalau yake, lafiya kalau, well standard.
Ƙwarai da gaske, ko a maƙwabta ma. Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Mm.
To idan aka samu irin wannan a Najeriya, raɗaɗin cire tallafin man fetur ba zai zama damuwa ba, ina kyautata zaton haka.
Bai zai zama da matsala ba. Mm. To ina ganin Fatima lokaci ya yi mu tsallaka mu je wajen masu kallon mu.
Mm. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu je hutu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa gamsu.
Jaridu yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To na kake masu kallon, barkanmu da dawowa. Yanzu kan ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku za mu sanya muku domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku. Ranka da barkanmu da dawowa.
A barkamu dai.
To alhamdulillah, mun tattauna ababe da dama da jaridun ƙasar nan suka rawaito a safiyar yau Laraba, kama daga abin da shafi mai da hukumomin wato aikin hajji da kuma hukumar ba da agaji zuwa ofishin mataimaki, tare da kuma batun maganar tsohon wato gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Amma kafin mu ci ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Ai Abdul Fatah tare da Malama Fatima da babban yayana Mansur Waziri na muku barka da safiya.
To barka ka dai.
To barkan ka dai.
To babban bako gaskiya ya sharhi, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Saboda babban bako ya taɓo abin da ya dame mu, abin da ya shafi lafiya ya sani, kamar inda ya fito da inda nake ya sani duka asibitocin da ke da tasiri. Yau in dai ka wuce na PMO ba ka wuce na Abdulaziz, ya ka guda biyan sai kuma wani daga bayan ga na waliya, kuma duka duka a janara suke aiki. Idan ka je nan ne wani bai san me yake ba yake dan karama allura ka maimakon ka je neman lafiya sai ka dawo da ciwo. To alhamdulillah, kamar Fatima sai nake son faɗa miki Fatima, mu manoma ne.
Na'am.
To.
Daina cewa ka wai kaya su yi arha, a'a kai mu ba mu wasu su yi arha.
A'a, a'a, a'a.
Mun fi da so komi a sayar da kadari, amma mu abin da ya fi damun mu wanda yake gaban gare mu. Mun yarda da gobe a ce gobe ma a sai da lita ₦1000. Amma mu zauna lafiya inda za ka je inda muka saba gani mu je lafiya mu dawo lafiya. Kaga magana da ake cewa ya kamata wai a inganta kayan ya aiki sojoji, duk labari ne. Wanda suka lalace da wanda aka gwada ba su yi ba, balle har ako nemi cewa a gyara wasu. Kaga niyya ne ba a tashi ba. To mu muna a yi mana wanga abu a inganta mana tsaro. In aka inganta mana shi, wallahi duk abin da gwamnati za ta yi mana biyar ta ɗauka mun yarda da shi. Ba mu da hausin komai, lafiya lau za mu ci gaba da rayuwa. Amma ta yaya za a yi duk koya aka yi rayuwa ba da ba ka iya zuwa ka nemo a cikin gidanka baka tsira ba. Babban bako inda ya sani zan gaya maki a Kwandagora yanzu misali zan ba shi misali da Daɗin Kowa, ya san Daɗin Kowa an ɗauki mutum guda shekaran jiya. A Usubu ya san Usubu, a wani gidan ruwa na Alatos an ɗauki mutum guda. To shi menene jin daɗin rayuwar mu?
Subhanallah.
Mu ma can mun karo ne don ɗaukar mutane. To inda muka zo na ɗauka yanzu ko ku za mu ci mace Abuja, Fatima ni ban sani ba. Sai da muku fata alkhairi bani da ka shi kula.
Amin ya
To muna godiya. Gashi ni kuma na rijiyar man namu bai fara aiki ba namu wannan.
Ku fara kai tanka tanka ma.
Fara ka karɓan baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haji Abdul Fatah, barka da safiya.
To barkan ka dai mutanen Katsina kantin sauƙi.
To masha Allah, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To barka da shigowa, ina gudumawarka?
To gudunmawa ina ma Fatima Jingina kuma ba ku na shi barka da zuwa shi ma.
To masha Allah, mun
To suna amsawa.
To gaskiya ne mu dai abin da yake damu mu din dai bai wuce dai kalubalen dai tsaro din ba.
gode.
To ya wuce gaskiya bai wuce haka ba, saboda haka da Allah su wa'annan rundunonin tsaro da aka sabbi da aka naɗa ya kamata a ce da Allah su yi ƙwaɓɓata su ga cewa sun share ma al'ummar Najeriya abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Don cin tuwon da matsalar tsaro ke ma mutane bai kai ma ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka ce an yi ba. Shi a talaka ayo inda za a ce za a magance mishi matsalar tsaro ɗin nan, ya je duk inda zai je ɗin nan, ya je tafiya ɗin shi mai nisa, ya je Sokoto, ya je Bauchi, ya je ko ina ne, ya je lafiya lau, ya dawo lafiya lau. Ba za a zo cikin gidan shi a sunkuce shi ba.
To wannan shi zai samu sassauci a rayuwar shi. Saboda haka da Allah wa'annan da aka ɗauka, don Allah duk annabi kar su ba shugaban ƙasa kunya, su tashi su dage zanke domin su ga cewa sun kawo wannan ƙarshen ƙalubalen da ke matsalar tsaron da ke damu mutanen Najeriya. Ina ma wani tashar Kaftan tashar Hausa fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi dabai jihar Katsina.
To mun gode.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Adebayo, barka da shigowa.
Malam Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya da ke da babban yana da kuma abokin aikin ka.
To muna godiya, barkan ka dai.
Lafiya lau.
Masha Allah. To lalle gaban bako ya jawabi wanda lalle jawabi ne mai daɗi mai kyau. Kuma muna muku godiya yadda kuke kayyato muna ku wato jajirtattu kuma ƙwararru akan wannan fashin baki wanda muna jin daɗi kuma muna fahimta abubuwan da ake faɗi. Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna amin ya Allah.
To a zahirin gaskiya lalle shi wannan gyare-gyare da ita wannan gwamnati ke yi, gaskiya muna goyon baya kuma muna jin daɗi kuma muna ci gaba da mata addu'o'i na fatan alkhairi. Hanyoyin da take bi na samar da sauƙi a ƙasar nan, musamman ta harkar tsaron nan, muna mata addu'o'i Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ta. Lalle harkar tsaron nan babu wani abu wanda ya ci ma kowa kowa kwarya irin ta, wanda shi ne yake takura ma al'umma, yake hana zaman lafiya da jin daɗin walwalar rayuwa.
Amin.
In aka kawo harkar sauƙin tsaron nan, da wajen gaskiya kuma zai sauƙin rayuwarsa kuma al'amura za su gudana yadda ya kamata. Musamman mu a yankunan mu na wato za ta Zamfara da za Sokoto, Katsina, wannan yankunan gaskiya muna cikin halin ƙalubale na rashin tsaro. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa ƙasar nan ta zauna lafiya a kawo ƙarshen wannan matsaloli. Ga shi da sanadiyar wannan matsaloli wata a gaban mu ga sallah ta gabato, mu kuma ba mu da halin ta a gidan nan saboda rashin tsaro. To kaga wannan al'amari lalle abin wanda ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta yi matsa kaimi duk abubuwan da za ta yi, mu mun yi son a mai da hankali akan wannan. In aka tabbatar da cewa lalle an samu zaman lafiya, sauran abubuwa za su biyo baya. Allah subhanahu ta'ala ya zauna mana da ƙasar nan lafiya. Allah ya zauna mana ƙasar mu lafiya, ka ƙara ma shugabannin mu fahimta lalle abin da talakawa suka fi buƙata a cikin ƙasar nan. Ka tashi lafiya daga Suleiman Ado Dawo wa garin Durumi.
Amin. To muna godiya Suleiman Adebayo a tare da wannan gudumawa taka. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan naka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin dangane da wato labaran da muka karanta muku da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya ta ranar Laraba. A yau ban jikin ce ta rana wai tara ne?
To ba ranar samu ba.
Na'am, kin samu kenan.
A'a, ai cewa aka yi in baka samu ba to Allah ya haɗa ka da wanda ya samu.
To ya haɗa ni da ke.
A'a da matsala.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Oil Sheikh da kuma Hajiya Fatima, Honorable Mansur Wakil,
Masu rusau.
Yawwa.
kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
To barka da shigowa.
To Oil Sheikh, na ga yau sai tallan abun goge baki kake, dan karin faɗi sunan yi musu advert. Ban sani ba ko da dagi aka sha yau ko shayi aka sha.
Ai ba mu da ma oyan ɗin barantana ku rusa shi a can.
A da dagi aka sha yau ko shayi aka sha?
To, ta yani gani dai. A
Mu dai ba mu da rijiyar mai barantana a rushe shi a Kano.
Honorable Mansur, Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje kafin in taɓa wasu abubuwa, a duk kullum abin da nake faɗa kawai sabo da yi ne da kuma sometimes ta'aliki.
Ai,
To bari mu fara da maganar alhazai wanda za su ko sun zama ma stranded ko kuma ma ba za su iya sauka a ƙasa mai tsarki ba.
ba za su iya tafiya ba bana mutane da yawa.
Wannan yana nuni da cewar ba ma ɗaukan darasi akan al'amuran da suke faruwa. Ko shakka babu abin damuwa ne, abin tashin hankali. Kada ka manta akwai masu adashin gata a ciki, wanda idan da akwai process mai kyau su ne waɗanda ya kamata su fara zama na matakin farko a lokacin da aka ba da damar a fara jigilar alhazai. Wannan kenan. In ba manta ba, a shekarar da ta gabata har wa'adin kwanaki aka kara wa Najeriya, amma duk da wannan wa'adin ba a iya kai ga wa'innan alhazan ba. Kafin shekarar da ta gabata haka ake ta samun irin wa'innan matsaloli. To sai a tsaya sai a kalli commission ɗin nan, menene abin da ya kamata a yi wanda ba a yi? Dole sai an kalli wannan. Babu dalilin da za a dinga ba mu irin slot ɗin nan sannan kuma a ƙarshe mu zo mu kasa cika ka'ida. Wallahi wani sai ciwon zuciya ya kama shi akan wannan al'amarin na zuwa ziyara aikin hajji ɗin nan. Saboda akwai matsala. Ba mu da aircraft nan, mun sani 'yan kasuwanmu ba su da ƙarfin arzikin da za su iya abin da ya kamata yi. Me yasa ba za a samu haɗin kai da irin ƙasashen Saudiya ɗin da su sauran ƙasashen da suka yi shura a harkar sufurin sama ɗin nan ba domin a kauce wannan matsalar? Kullum a ce Sai mun zama koma baya akan abin da ake baka wa'adi ka shirya. Wa'adi fa ake baka, a ce kuma an baka adadin al'umma kaza su ne za su zuwa ƙasar ka, amma wa'adin nan ya zo ya cika a ƙara maka ka kasa cika ka'ida. Wannan ko shakka babu akwai ayar tambaya. Ya kamata a yi dukkan mai yiwuwa a tabbatar da cewar an daƙile wannan matsalar kada irin haka ya ƙara afkuwa. Ba lokaci, amma dai mu kalli maganar al'ummar Najeriya miliyan 60 da suke da barazanar shiga tsari na yunwa saboda ƙarancin abinci, wanda babban bankin duniya ya yi magana a cikin jaridar The Punch. Wannan shi kanshi ba ƙaramin barazana ba ne. Ga yara wajen 700 a gabas, a arewa maso gabas, da za su yi fama da ƙarancin wato abinci na inganta jiki. Saboda haka dole fa, dole daga mataki na jiha zuwa mataki na tarayya sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Akwai policy ɗin da ya kamata a ce suna zama daidai da gwamnatin tarayya don a cimma nasarar abin da ake so. Akwai magana ta al'umma su shigo su ba da gudunmawa a gina wannan ƙasa. Akwai magana ta manya-manyan kamfanoni da ake maganar social corporate responsibility. Sannan uwa uba tsaro. Tsaron nan fa yanzu ya zama surveillance, ba maganar ka ɗauki bindiga ba ne ka dinga wa mutane barazana. Tsaro ya zama surveillance. Mu kalli yadda aka gabatar da janazar sarauniyar Ingila mana, daga wata uwa duniya aka ɗauko ta, amma motoci ne 'yan tsiraru sai mashin a gaba, amma duk abin da suke ana kallon su daga nan Najeriya muna kallon su.
Na'am.
Lokaci ina muku fatan alkhairi SMB, a tashi lafiya. Honorable Mansur, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah, muna godiya, Allah ba zumunci. SMD daga jihar Lagos, ko ya koma Kano?
A'a, yana Lagos.
Ne yana Lagos ko? Ta ba damuwa. Masu kallon mu, shirin jaridu kenan da ke zuwa muku inda muka karɓi bakoncin Mansur Waziri Kwantagora. Ga dai lambar wayannan, kuna ya shiga cikin shirin kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Adebayo, ka sake dawowa karo na biyu.
Akwai abin da ya kamata a ce na yi wannan da lalle babban bako ya magana ta musamman a harkar lafiyar nan.
Na'am.
A zahirin gaskiya asibitocinmu na gwamnati gaskiya akwai ƙalubale, saboda in ka je asibitocinmu musamman arewacin Najeriya, wato wurin da za a yi bayan gida ma za ka ga ana bari ne wurin na ba za ka iya komai a wurin ba. Za ka ga mara lafiya suna fita daga wannan wuri suna komawa can cikin daji suna yin bayan gida. Wurin za ka je ana neman lafiya kuma wurin wanda lalle in kai wasa za ka iya dawowa da wani ciwo. Gaskiya ya kamata a ce an ƙara buɗe idanu, gwamnati ta ƙara kula da irin wannan asibitoci. Kuma kamar yadda ya ce asibitocin nan masu ma'aikatan su suna koma gefe suna buɗe asibitoci, wanda wannan al'amari shi ke sa suna watsi da wannan asibita saboda na zai samu kasuwa. Gaskiya wannan ƙalubale ya kamata a yi gyara ne. Wannan matsala akwai ta da yawa a cikin arewacin Najeriya. Ku tashi lafiya daga kullum a duba mu da Najeriya.
To muna godiya Suleiman Adebayo daga Durumi a nan birnin tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ayya, to ba na jin ki da kyau.
Lallai kan fata ba.
To masu kallon mu, ga dai lambar wannan ana ta samun matsala na sadarwa, amma dai kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. To ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai. Da wa muke tare kuma daga ina?
Na magana da Abbas Zaria.
To Malam Abbas Zaria, ina gudunmawar ka ci abin da muka tattauna?
Ya ayyuka, ina da kuma bako, barka da zuwa.
Yana amsawa.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin.
Game da tsaro dai, domin Allah tsaro ya kamata gwamnati domin Allah ta miƙe tsaye a game da tsaro. Sabida yanzu aka ce maka ka tsara hanyar Kaduna kawai, kai su filiyon a ce kakkaba kowa ma ya wuce. Game da aiki na kamar yanzu ni direba ne. Idan na lodi na tafi, aka loda mun mota na tafi, yadda mai mota ce in kawo mai 100,000, ai haka zan kawo mai. In ban kawo mai ba, ai ka ga zai an sha mota. Ya kamata a ce kamar sojoji ko 'yan sanda aka ce musu su yi abu, ya kamata a ce domin Allah iyaye wannan abun kada ya yadda wani abu. Ya Allah da annabi a musu magana su kan gyara.
To Malam Abbas, muna godiya mutanen Zaria. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Barka da aiki.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Maryam Yahaya Ibrahim daga Jigawa.
To, daga Malama Maryam daga Jigawa, ina gudumawarki?
To, ina da muku fatan alkhairi, sannan ina fatan Allah ya ci gaba da zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
Amin.
Ina kuma yi wa babban baƙo barka da zuwa, Allah ya mai shi gida lafiya.
Amin.
Amin, yana amsawa.
Ku tashi lafiya.
To, muna godiya da addu'a da fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Ya aiki.
Lafiya kalau, wa ke bisa layi?
Eh, kana magana da Alhaji Yaro mai gidan mai daga Jigawa.
To, Mala Alhaji Ya'o, ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
Alhaji Yaro mai gidan mai daga Jigawa. To mu dai a harkar tsaro.
Tare da fatan Alhaji Ya'o zai ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinsa ko ya ɗan gusa. To, a Alhaji Ya'o gashi ya kwararo bayanai domin ba da tashi gudumawar, gashi kuma mun rasa kiransa, tare da fatan zai dawo a karo na biyu. Muna godiya da addu'o'inku da fatan alheri da kuke yi ta mana da kuma jinjina tare da ƙarfafa gwiwa. Muna godiya bila ƙiƙa. Ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu don mu bawa da baƙonmu dama ya yi mana ta'aliki dangane da kiraye-kirayen da aka yi ta bugowa. Ga dai lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawa. Duk da na san kuna ta kiraye-kiraye, ana ta samun kuma matsalar sadarwa, amma dai tare da fatan za ku ci gaba da kira mu. To ranka ya daɗe, kafin wani kiran ya shigo, ka dai ji kiraye-kirayen da aka yi ta yi, wasu addu'a ne da fatan alheri, wasu kuma sun yi tsokaci nasu, wasu kuma sun yi kira ga cewar ya kamata a ce an yi magana akan abu kaza, musamman ɓangaren lafiya da tsaro shine abin da ya fi karkata wanda al'umma suka fi ɗauka.
Na'am. Na'am.
Amma ga wani kiran, bari mu ɗauke shi.
Na'am.
To ina ganin an samu matsalar sadarwa, bari mu baka lokaci.
Ya katse.
Kamar maganan da SMB ne ko?
SMD daga Lagos.
Daga Lagos ya fara yi na ma'aikatan alhazai. In ka duba ya yi bayani wanda kowa zai gamsu da abin da yake faɗa na cewa duk abin da ake baka wa'adi, kuma in wa'adin ya cika a kuma ɗan ƙara maka wani lokaci, to bai kamata a ce duk shekara duk shekara sai an samu matsala ba.
Sai an samu.
An baka wa'adi, an baka iyakan adadin mutanen da ake so ka kwasa ka su je aikin hajji daga ƙasarka, amma kuma kullum ana samun wannan matsala ɗin kuma iri ɗaya.
Kuma matsala iri ɗaya.
So ya kamata ne a ce hukuman wannan ma'aikatan da kuma ita gwamnati karan kanta su zauna su yi duba wani irin matsala ne suke samu. Shin wannan matsalan na yanayi ne yake zuwa, na son zuciya ne, ko na rashin maida wannan aikin abu ne muhimmanci ne? Dole a samu ɗaya daga ciki. To sai a duba a gyara abin da ya kamata a yi. Maganan tsaro da mutane suke yi, Malam Abdul Fattah, na faɗa maka, idan litan mai a misali zai kai ₦1,000, wala idan mutane za su je duk inda suke so su je a ƙasan nan lafiya ƙalau, ba wanda zai hantare ka, ba wanda zai yi maka wani abin nan, za a samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Maganan da shi still SMB yake yi na cewa tsaro ba maganan ɗaukan bindiga ba ne ka shiga daji ka yi waye ka yi waye. Tsaro yanzu ga muhimmanci ya yi a ba ma surveillance.
Na'am.
Surveillance shine kula, ai ta kula.
Na'am.
Ya ba da misali da lokacin da aka ɗauko wannan matan sarauniyar Ingila. Ka dubi duk wanda ke kallon yadda ake zuwa da ita yana ganin kamarori da waye da waye da ake, shine abin da ake nihi da surveillance din da turanci.
Na'am.
Ai ta kula. Waɗannan mutanen ba wai sai an ji suna cikin Katsina ko suna cikin Zamfara ko suna cikin Niger sai a tura sojoji da bindiga. Shi abin da yake bayani kenan. Kamata ya yi a ce akwai wani abu da yake kula da shigowansu, da yake nuna ma ko motsin kowa.
Daƙile abun kafin motsin dai kowa
Wannan gashi nan kuna gani ko eh gashi ga kwamfuta tana nuna shi ga. To abin da yake nufi kenan. Kuma wannan abin yana da muhimmanci. Duk da na san ita gwamnati da jami'an tsaro suna da wannan na'urorin kuma suna yi, amma dai abin da muke kira a nan shine su inganta, a inganta, mu kuma mu inganta yi masu addu'a da yi masu kyakkyawan zato.
ƙara inganta shi. Insha Allah.
Wannan kenan. Maganar lafiya kuma maganar da mutane suke yi na asibitoci, Duk wanda za ka kawo wannan misalan da muke kawo na maganan asibitoci da kuma su karan kansu malaman kiwon lafiya, babu wanda zai Musa maka. Kowa ya san cewa waɗannan abubuwan suke faruwa, kuma gaskiyar magana kenan.
Suna faruwa.
Abin da ya kamata a yi, gwamnati ne ke da alhaki, gwamnati ne, domin abin da ya sa mutane kullum suke magana akan gwamnati, a ce gwamnati, a ce gwamnati, haƙƙin kare rayuka da dukiyoyin al'umma shine babban aiki na farko a kowace irin gwamnati. To shi yasa al'umma ba za su gaji da ganin laifin gwamnati ba, duk da gwamnati ba zai yiwu a ce ba ta iya ƙoƙarinta ba, amma muna son gwamnati ta duba ta inganta inda yake da kamatan canje-canje a canja, inda yake da kamata a ƙara musu ƙarfi a ƙara musu ƙarfi, inda ya kamata a tsawata a tsawata.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma al'umman ƙasa sai mu bi su da kyakkyawan zato, fatan alkhairi da kuma addu'a.
Gaskiya. Na'am.
Wannan shine abin da na ga mutane ya kamata su duba, domin idan ka duba abubuwan gabaki ɗaya, tunanan mai tunane ma sai ya ta kwancewa kullum, wai me ke faruwa a Najeriya, me ke faruwa yanzu?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Ka dubi wannan ƙaramin misali da yake bayarwa na ma'aikatan aikin hajji.
Aikin hajji.
Shekara kusan 5 ko a ce 6, kai ko shekara dai ɗaya ce kawai ta faru haka jiya, shekaran jiya, yanzu shekaran yau ta maimaitu, dole hankalinka zai abun nan, saboda mutane ne ko mun ki ko mun so masu ilimi ke riƙe da wannan ma'aikatan.
Wani irin sakaci ne.
Akwai professors, akwai doctors a wurin, ko ba ki gane ba?
Doctors.
Mm.
Ya kamata a ce iliminsu ko kuma tunaninsu ma ya fi namu mu masu ƙaramin ilimi a kansu.
Mm.
Kuma akwai na'am.
Ka fahimce ni? So abinda dole hankalin mai hankali tunaninsa sai ya ta kwancewa kenan. To wai me ke faruwa?
Na'am.
Mm.
Gaskiya.
Kaza in ya faru jiya, Malama Fatima, shi kuma zai ƙara faruwa yau.
Mhm.
Kuma ya faru gobe.
Ya fa har ma jibi in ba a yi wasa ba zai ƙara faruwa.
Mm. Har da gata ma.
So wannan shine abin da muke so mahukunta da su gwamnati da kuma wanda duk aka ba mu amana.
To, na'am. Na'am.
Kaman ku yanzu, ko ba mu je ko ina ba, ku misali kaman yanzu kai a matsayinka na ma'aikacin Kaftan TV, akwai amana na wani ɓangare da aka baka.
Ƙwarai da gaske.
Idan baka riƙe wannan amanan kayi aiki a bisa amana gaskiya ba, dole ne wannan ma'aikatan ta ɓangaren da kake za a yi ta ganin na kasunta.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Waɗannan abubuwan shine muke gaya mutane, duk ɓangaren da Allah ya jarabce ka da samun shugabanci, domin shi shugabanci jarabawa ne.
Na'am, to muna godiya sosai ranka ya daɗe.
Ka yi ƙoƙari ka kamanta, ka kuma yi ƙoƙari ka kiyaye amana, ka yi ƙoƙari ka yi duk abin da za ka iya yi domin al'umma su tabbatar da cewa iya gwargwado mai amana, wanda kuma ya san matsalolin ƙasa, wanda kuma yake da kishin ƙasan, ya riƙe mukami.
Na'am. Na'am. To ranka ya daɗe, muna godiya.
Mm.
Fatima gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Abdul Fattah Hassan da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Mansur Waziri Kwantagora, wanda yake matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai fashin baki da sharhi akan al'amarin yau da kullum. Da haka da ni da Fatima muke muku ban kwana a wannan mako din, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. Umar da Hauwa za su ci gaba da gudanar da dukkanin shirye-shirye, da fatan za mu tare da ku, tare da fatan kafin jajiberin sallah za mu haɗu ku, tare da fatan za mu yi cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mm.
Allah ya taimake mu.